أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda a jawabi da ya gabata muka yi bayani na magani ko kuma hayaƙi wanda ake yi domin warware sihiri ko karya sammu ko rabuwa da matsala ta jinnu. Sannan a ƙarshe muka ce za mu kawo wata fa'ida wacce ake haɗawa a matsayin shayi na shaiɗanu, wacce take ƙona shaiɗani ko aljani ko take karya sihiri duk tsananinsa, duk matsalar jinnun da kake da shi ya takura maka, ana ta magani ya ƙi rabuwa da kai, ko ya tafi ya dawo. Insha Allah a haɗa wannan shayin a riƙa sha, duk ƙarfin aljani zai ƙona shi duk inda yake a jikinka, ko da ya riƙe maka wani sassa na jikinka, gaɓarka ko gwiwarka, ko yana hana ka tafiya, ko ya mai da kai kana wata iriyar tafiya, insha Allah a yi wannan, duk wata gaɓa ko wata jijiya da jinnu ya riƙe ko sihir ya riƙe zai saki, kuma duk abin da yake tare da kai zai wargaje bi iznillahi ta'ala. Abubuwan da za a nema su ne abubuwa kamar haka. Abu na farko, za a samo hidal. Hidal ana samun shi a Islamic chemist. Amma mutum bai samu ba kuma zai iya tuntuɓa ta tana nomba ta ta WhatsApp. Sannan abu na biyu, za a samu habbatu sauda. Sannan abu na uku, za a samu hantiti. Hantiti shi ma ana samun shi a Islamic chemist. Habbatu sauda kuma kowa ya sani ana samu a Islamic chemist. Waɗannan su ne abubuwa da za a samu. Yanda za a haɗa, da farko an samo hidal, yana nan kamar itace-itace haka yake, kamar ganye aka samo shi, yana nan kalar shi kuma kamar yelo haka yake. In aka samo shi za a dake shi, ya zama gari, sai a ɗebi babban cokali guda huɗu. Sannan za a samo habbatu sauda, ɗaya babban cokalinta guda biyu da rabi. Sannan hantiti a ɗaya babban cokali guda ɗaya, a gauraya su waje ɗaya. Yadda za a riƙa amfani da shi, a ɗebi ƙaramin cokali teaspoon ko kuma rabin babban cokali, za a haɗa da ruwa kofi 2, matsakaicin kofi ko kuma fiyo wata guda ɗaya. Za a tafasa shi, a tabbata ya tafasa sosai, za a sauke sai a tace. In ya ɗan huce a wannan kofi 2 da aka tafasa, sai a samo zuma mai kyau, a ɗebi babban cokali guda huɗu a zuba a ciki, a juya sosai, sai mutum ya sha rabi, ya raba wannan magani gida biyu, ya sha rabinsa da safe kafin ka ci komai, sannan rabin shi da daddare in ka zo kwanciya. Haka za ka riƙa yin wannan haɗi na tsawon sati 3. Ko da wannan adadi da muka faɗa kai amfani da shi, kafin sati 3 ya yanke sai ka sake nemowa ka haɗa ka ci gaba da amfani da shi har ya kai ka tsawon wannan lokaci. Amma bi iznillahi ta'ala, duk rashin lafiya mutum ko a kwance yake aka tabbatar sihir ne ya kwantar da shi ko larura ta jinnu ta kwantar da shi, aka haɗa wannan, bi iznillahi ta'ala cikin ƙanƙanin lokaci za a ga yana warkewa, yana samun lafiya, kuma duk wata matsala da take tattare da shi za ta rabu da shi, zai dawo ya samu waraka tamkar bai yi wannan ciwo ba. Saboda haka yan uwa, duk wanda aka sani ko kai kake da matsala ko ka san wani yana haka yana da shi, ka yi ƙoƙari ka taimaka masa da wannan, bi iznillahi ta'ala zai zama ƙarshen larurarsa da zama kuma silar samun lafiyarsa. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin mu. Wanda ke da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara ko buƙatar maganin mu haɗaɗɗe, zai iya kira ko ya tuntuɓe mu ta WhatsApp kai tsaye, ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta a riƙa turawa group na yan uwa da abokan arziki, domin kai ma za ka iya sila ta warakar wani, ka haɗu mu haɗu gaba ɗaya a cikin ladan nan. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Mun gode. Wassalam.